Jinin sai
Da haka ya taso, haka ya taso.
Talagatuwa ɗabi'u fa.
Ai duk sadda ka ga mutum ya haƙura da kai, yana zaune da kai, baka ji wata kayya kayya ba, to ba wani abu ne jawo maka wannan abin ba, jinkirin haƙurin, dauriyar da ka samu sadda za a yi abin. Wannan shine abin da ya jawo maka wannan abin da ka samu a gurin wannan mutum. In an zauna ai ba saɓa ce ba ai ba, ai ana sabawa. Amma shi Sarkin Kano Ado baya gwanjan mutum.
Ba bar mutum.
Baya gwanjansa.
Ba cewa yanzu da nawa ne amma yanzu ba nawa bane.
Dan Mori tun kan yi sarki suke tare, mutuwa ce ta raba su.
Dan Mori nasa.
Sarkin Kano ba. Tun kan yi sarki nasa ne, a hannunsa yake. Wannan Lallami mai wanki tun bai sarki ba mutumin sa ne, mutuwa ce ta raba su. Sarkin Mota tun bai sarki ba mutumin sa ne, gashi har yanzu suna tare, yana gidanka sarki, shi bai mutu ba, yana da ransa. Akwai wani mutum da ya zauna Ƙofar Kudu, lokaci girma ya kama, Allah bai yi rabon za a yi komai da shi ba, amma haka sai ke ɗauke shi ya haɗa shi da babban ɗansa Ciroman nan, mai wamban nan ne yanzu, ya haɗa shi da shi. Akwai Daga Jirau.
Daga Jirau.
Eh, shi ma sarki ya ɗauke shi ya haɗa shi da Sarkin Bichi ɗin nan. A hannun Sarkin Bichi ya mutu.
Shi ma abokinsa ne.
Shi ma mutumin sa ne, shi ke kai shi makaranta ma.
Allahu akbar.
Shi ke kai shi makaranta, Daga Jirau. Irin waɗannan mutanen suna nan kuma sun yi mu'amala da sarki, kuma yi mu'amala da su, babu wani abu na wulakanci, domin da akwai da kaji sun bar shi.
Allah gata malam.
Na'am.
Sarkin Kano Ado, ina maganar ilimin addini kafin mu zo na boko?
Ai Sarkin Kano Ado
a wancan shekaru na da ƙananan shekaru.
Ya yi abin da duk ya kamata ya yi. Sarkin Kano ba yara ba mai sakewa bane akan abin da ya shafi sha'anin addini, kamar da na gaya maka, ba wai su maza ba, mata ma.
Eh, an sami koyar da su.
Ya samu masu koyar da su a cikin gida, ya aminta su je su koyar da su. Haka ya karance karance. Daga cikin malamansa wanda ya karatu da su akwai irin su Malam Nasiru Kabara.
Na'am.
Akwai irin su Malam Mamudu, limamin waje.
Na'am. To nan sa ta tima.
Nan sa ta tima. Akwai irin su Waziri Shehu. Wayannan duk mutane ne da Sarkin Kano Ado ya ma'amalance su a ta fuskar karatu.
Allah ya tawala.
Sannan akwai Liman Ɗan Amu.
Eh, Allahu akbar.
Shi ma ya yi. Sannan a ƙarshen lamari sun yi da limamin waje.
Sai
Ana zama ranar Laraba da Asabar da yamma.
Allah ya tawala. A wannan shekaru Sarkin Kano Ado ya yi yawon karatu ne irin yadda Kano ta gada a ce?
Eh, ai da maka san 'ya'yan sarki su ba yawon karatu suke ba, kusan komai kuma akwai a gida.
Na'am.
Abin da ya shafi Ƙur'ani, nan da ka shiga Ƙwaro akwai makaranta.
Gidan Malawada.
To nan tun kakanninsu dama abin da suke kenan na ɗaya kenan. Sannan hizbin da Shehu Usman ya bayar da za a dinga yi wa Eh, to a hannunsu yake, su suke yin wannan abin.
Na gidan. Nan gidan Malawada.
Nan gidan su Malam Wada. Ai magana shi kansa Malam Wada, ai kaga wani sai gada Malam Kabiru.
To.
Shi kuma Malam Kabiru sawa sawa musa malam namu ne. Tare suka tashi. Dan ka je gidan sarki kana neman Malam Kabiru misali.
Aka ce baya nan.
Aka ce Kabiru kake nema, sai a ce wanne?
To.
Sai ka mayyaze.
To.
Dan Umma ko Kabiru na man ɗayan ba.
Subhanallah.
In ka ce Dan Umma ba duk area.
To.
In ka ce
Su ne fitattun Kabiru.
Eh, su ne Wato Malam Kabiru wani ɗan uwan Malam Wada.
In ka ce na man ɗan Yalwa. Allahu akbar.
To wannan shi su ne wato ainihin abin da Sarkin Kano Ado ba su amanar wannan abin na cikin gida. Daga karance karance Sarkin Kano Ado ya yi.
No.
Kuma a hakan Allah ya yi masa wani abu. A lokacin yana nan gani ake kamar bai yin ba.
To.
Inda ya fara ba mutane mamaki, huɗubar da ya yi ta Juma'a.
Sai kuwa.
Wannan Wannan abin ya fara ba wa mutane ban mamaki, don ganin sa ake dan boko.
Da Larabci.
Ba a ganin sa dan sun shigo dan boko.
Kanin kafiri ne a lokacin.
A wannan lokaci sosai kuwa.
To da haka sai aka je shi kuma ashe yana nan gyangen, ba yadda ake zatonsa ba haka yake ba. Wannan abubuwa sun taimaka wa Sarkin Kano Ado ƙwarai gaske, su kuma ta fuska shawo hankalin mutane su yarda cewa jagoran nan nasu ba makahon jagora Allah ba su ba. Allah ba su jagora mai mutunci, mai karamci. Sannan ta fuskar abin da ya shafi zamantakewa da kulawa akan mutanen da ake da su, shi na dota al'ada, ziga ba ta sa shi abu. Ka zo ka ziga shi ya ɗauki abu yi maka, baya yi.
Shi Sarkin Kano
Ba baya yi, bai san wannan ba.
Dan ka ziga shi yayi abu ba shiri.
Abu Baya yi. Kuma yana sa tsare yake. Idan ya niyya zai ma, sai ka Ba sai ka san ma sarki ya maka aiki.
Ba ziga ba komai. Allahu akbar.
Ko ni mu.
Ya? An yi wani dunkuli.
Ai wato akwai abubuwa da za a yi yanzu, misali wannan magana nake maka, 1997. Wallahi ina kwanci ina bacci, aka ce in tashi, na tashi, aka ce sarki ya aiko min da doki.
Kana gida a kwance?
Ina gida a kwance. Ba ya gani ina son doki ina hawa ba, sai ya aiko min da doki.
Allahu akbar.
Ina da la'asar ina kwance ina bacci, aka ce a zo a ga mun sallam ayi majalis dina magana. Ina fitowa sai ga hudun doki, ce sarki ne ya ce a kawo ma.
Haka kawai?
Haka kurin. Yana sanar da wannan abin tunda yana son doki, to bari ya karfafi ni ta nan.
Kuma ka zo aka ce ka zo gaba ka zo.
Kuma duk wannan abin duk kaga duk abu ne da ba za ka iya mancewa da mutumin da ya maka wannan abin na karamci ba. Tunda ni dama ba wai magana ce ta duniya ba. Ko masu kallon kamar sarki baya yin irin wa'annan abubuwan, akwai abu biyu da aka gamu da su. Iya tashinsa a duniya, tunda aka yi naira, shi bai taɓa sanin ta tashi ba ko ta yi ƙasa ba.
Ba ruwansa da ita.
Ai da kai Sarkin Kano zancen dala dubu, naira 10,000, gwamma kai ma zancen dala 10,000. Ganin dala yake a sile shida da sisi.
Subhanallah.
Dalili, tun da yake zuwa London aski a fan 10 yake masa har ya koma ga Allah, in yaje askin a fan 10 za a yi ma a London.
Bai tashi ba.
Shi bai tashi ba. A nan ne ake ganin tashin kuɗi daga kaza ya koma kaza ya koma kaza. Haka yana ganin kiman naira akan wannan kimar da ya santa da ita. Daga bai san wannan abin ba shi. Daga masu kallon kamar ba mai irin wannan abin ba ne, ba ta kama ba ne. In ta kama zai maka. To ai sai ka rasa me za ka iya ce masa. Wata rana a Germany, ba a Germany ba, a Dubai, ya je asibiti. Aka ba wani babban mutum kuɗin su kuɗi, shugaban ƙasa ya ba shi, ce a kai wa sarki a duba shi.
To.
Yana zaune, mutumin ya zo ya ajiye saƙon shugaban ƙasa, ya gaggaisa a gama, ya tashi ya tafi. Wanda suke tare da shi sai ce ɗauka.
To. Bai ga ko me ba.
In ka ji kuɗin sai ka miƙe tsaye.
Ce ɗauka ya bashi.
Ya ce ya bashi.
Subhanallah. Ka san dai saƙon shugaban ƙasa ba saƙon wasa ba.
To wallahi ne ya buɗe gano ne a ciki bai ba.
Ki ɗauki ka je.
Ya ce a ɗauka. Rabanka ne. Ya ga irin kuɗin, wallahi bai ba. A Dubai. Kuma ni wanda ya ba wa kuɗin ni shi ke gaya Eh, kamar yadda na baka labarin yanzu.
Eh, kai da shi.
To wanda ya ba ni shi ke gaya mu. Da wanda ya kai kuɗin, har yawan adadin kuɗin din na sani, ya faɗa min. Kuma babban abin daɗin ba tambayar sai ba.
Haka kawai ya so.
Kawai yana so, kurin ransa ne yake so yi.
So haka shi Sarkin Kano Ado ba ka ziga shi don ka karɓa abinsa.
Ba ta cin lissafinsa. Tun da aka zo gabar da ya san sarauta an raba ta da komai na mulki da talaka zai amfana kai tsaye da ita. Tun 88 Sarkin Kano Ado ya karkata akalan linzamin mulki gaba ɗaya, ya mai da shi kan addini.
Allahu akbar.
Shi ne ran Juma'a in akwai masallaci za a buɗe. Ran Asabar in akwai taron sauka za a je. In an je taron saukan nan, yara za su samu karsashi cewa Na baya bari mu ƙoƙari mu sauke dan sarki ya zo ya ba mu allo. Sannan ba zai baro gurin ba in makaranta tana da larura ta buƙata. Zai in ya zo ya zauna, ba faɗa yake ba, baya faɗa, sai dai zai kira wali a gurin, zai gaya wali ya ce a yi musu kaza. Ya danganta da irin abin da ake buƙata. In akwai wani gida na wurin na siyarwa, sai ya ce a je a biyan su, kuma a rushe a gina.
Allah.
A bohol suke so, sai ce a je a haƙa musu.
Allah.
A rushe a yi a gina ta, a yi musu, a samar musu ruwa, kuma a yi ta da tsarin sola da tanki. Wannan duk al'adun Sarkin Kano Ado ne. In sanyi ya zo, sai sa a kawo bargo a hannun Alishehu mai bargon nan, Allah gafarta masa. Nan ake zuwa a je a karɓo, a siyo bargunan, titi titi, layi layi.
Tarfa buƙata.
A duk wanda aka gan shi a titi to yana da langwamen gata, sai a bashi wannan bargon kuma masa waye ba.
ba tare da an gaya mai Allah gata malam.
A nan kuma gidan rediyo Kano, an taɓa samun lokacin da aka yi wani abu ana ce masa Taskar Labarai. Sai mutane suka samu ƙofa a wannan gabar. Duk sadda aka zo sai a ce wani mabukaci yana buƙatar kaza, za a asibiti, za a yi kaza. To bisa al'adarsa yana jin network kuma yana jin wannan labaran. Idan ya ji, zai bayar da saƙon abin da ake da buƙata a kawo.
A kai rediyo Kano.
Kuma ya ce kar a faɗa.
Allahu akbar.
Ba a faɗa sunansa.
Allah gata.